Al-Imam Ibn Qudama ya ce wa sihru lahu haqiqa, sihiri gaskiya ne. Faminhu ma yaqtul, daga cikin sihiri akwai wanda ke kisa. Wa ma yumrid, daga cikin sihiri akwai wanda ke sanya rashin lafiya. Wa ma ya'khudhu ar-rajulu an imra'atihi, daga cikin sihiri akwai wanda ke hana miji ya sadu da matar shi. Wannan shi ake kira rabtu ko kulle. Sai a kulle shi sai kasa saduwa da matar shi, ko kuma ya zo zai sadu da ita din, sai azzakarin tashi sai ta zama yar mitsila. Kun ji ɗaya? Akwai sihiri irin haka. Akwai kuma akasin haka, sai zo zai sadu da ita, sai azzakarin sai zama kamar azzakarin jaki. In ta gani sai ta ihu ta ruga a guje. Na daga cikin sihiri akwai ran da miji zai shigo ɗakin matar shi sai ta ga zaki, gadan gadan zaki ta gani, ko kuma shi yana shiga sai ga kura a kwance akan gado, sai juyo a guje. Duk wannan sihiri ne wallahi. Wallahi ba da jima wannan ba jama'a, muna university, muna cikin lecture theatre, yarinya ta shigo, gaba ɗaya sai muka ji wuri ya ɗime da warin jaɓa. Muna cikin lecture theatre, wannan ba labari ba ne, wuri ya ɗime da warin jaɓa. Kowa ya fara sansane sansane, kafin a ankara sai aka ji ita ce take wannan warin jaɓar. Amma fa duk wani shafe shafe da wani goge goge da wani duk ta yi, amma ta shigo gaba ɗaya sai wuri ya ɗime da warin jaɓa. Nan da nan ta tsargi kanta sai ta fita. Sai na sa sai wani ya bi ta, yana bin ta sai ya ji ma'ana iskar da ta bari, inda ta bari ma ta wuce wuri, amma wurin ma yana da sauran ƙurƙushin wannan wari. Ce lafiya? Ta ce wallahi bata sani ba. Ta ce amma har ta fito gida ba wanda ya ji wani abu, ba wanda ya gaya mata, ita ma bata ji ba. Aka koma aka je, sai na ce a je a yi bincike menene ya faru. Ana bincikawa, ashe ta yi galatsi irin na 'yan zamani. Wani ya ganta yana so, madadin ta lallaɓe shi ta bi shi su rabu a hankali, sai ta gaya mai baƙaƙen maganganu. Sai ce to a je a yi auren a gani. Ma'ana sai ya tafi wurin bokayen shi, shine aka yi mata irin wannan. To yanzu wannan nau'i ne na sihiri wanda za mu zo mu tattauna a kan shi insha Allah. Da aka yi mata wannan sihiri shi kenan, baya tashi sai ta shigo cikin jama'a inda za ta zama embarrassed, inda za ta kunyata, inda zai zama zubar da mutunci gare ta. Ka dai ga yan jami'a yadda take shigowa cikin jami'a tana taka ƙasa da kyar, a ji kuma tana warin jaɓa, ai al'amari ya watse kuma. To haka irin wannan yana faruwa. Waɗannan abubuwan suna faruwa. Fayamna'uhu wata'aha, a yi wa namiji asiri ya kasa saduwa da matar, ko matar a yi mata sihiri ta kasa yadda da mijinta, sai zama azzakarinta a farjinta sai ya zama ɗan mitsili, ko kuma sai farjin ya zama wawa keke, ko kuma sai ta rinka ɗoyin farji, ko kuma ranar girkinta tana kunna wuta, duk inda mijin yake sai ji jikin shi ya hau zafi. Kafin wani lokaci sai notisin cewa duk ranar girkin wance sai ya yi zazzaɓi. To duk ranar girkin ta sai rinka neman ina zai tafiya, ko ba zai je ko ina ba sai samu wani wuri ya tafiya shi. Ana allaka wannan ne da girkinta, ranar girkinta to ranar mijin zai zazzaɓi, zai kyamace ta, rannan azzakarin shi ba zai tashi ba, rannan ba zai sha'awarta ba, rannan duk maganar da ta faɗa sai maganar ta juye ta zama a wurin shi bakan magana. Wa minhu ma yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi, daga cikin sihiri akwai wanda ke raba miji da mata. Sai ji gaba ɗaya ya ƙi jininta, sai ta ji gaba ɗaya ta ƙi jinin shi, ba abin da za su ji natsuwa sai sun rabu. Qala Malam Ibnu Qudama ya ce wa qad ishtahara bainan nas, yo ai ya shahara a tsakanin mutane, wujudu aqdi ar-rajuli an imra'atihi hina yatazawwajuha, cewa wane ya auri matar shi, amma daga yin aure ya kasa saduwa da ita, fala yaqdiru ala ityaniha, sai kasa kusantarta. Wa idza halla aqdahu yaqdiru alaiha, da zaran an karya wannan asiri shikenan sai kaga ya iya saduwa da ita, ba'da ajzihi anha, bayan da ya kasa saduwa da ita, hatta sara mutawatiran, wannan abin har ya zama labari ne birjik, la yumkin jahduhu, ba zai yi wa ai musun shi ba. Wani ya kasa saduwa da matar shi, wani yana fama da kaza, Kuma jama'a, kada wani malami ya maka barazana sai ka zo wurin shi sai ya rubuta maka, yana da wasu asraru. Wallahi ƙarya ne. Ayatul Kursi tana karyawa. Qul huwallahu da Falaki da Nasu suna karya duk wani asiri. Amma abin da ake so ka fahimta, karin maganar Larabawa da suka ce man dawama qara'al babi walaj. Abin da yake damun ka har sai ka zo wurin mai ruƙuya shine wai kai so kake yanzu yanzu ka je a kori aljanin. Ka ji fa Annabi da aka yi mai sihiri sai da ya kwana 40. Aisha ta ce fada'a summa da'a, Annabi ya addu'a, ya addu'a, kwana 40 Annabi na addu'a sannan ya samu sauƙi. Wai kai yanzu aka ce maka je ka karanta Ayatul Kursi, ka rinka tofawa a ruwa kana sha kana wanka, ka karanta Falaki da Nasu kana tofawa kana sha kana wanka, sai ce ala ba ta mala, wallahi abin na yi na yi na yi har yanzu ba ijaba. Kwanan ka nawa kana yi? Wai shekaran jiya ya fara. Shi so yake zama mai gobe da nisa. Ba wannan auren Allah. Cuta ce Allah madaukakin sarki ya dora wa annabawa, sai san da ya ga dama ya cire musu. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. Annabi Ayyuba ya yi fama da larura ta aljani. Annabi ya ce sai da ya shekara 17 addu'a yake, zikiri yake, shekara 17 aljani ya riƙe mai kafa. Sai bayan shekara 17 sannan Allah maɗaukakin sarki ya amsa mishi. To waye kai? Saboda haka duk da mutane za su ji wannan karatun, wallahi da masu ruƙuwa sun huta. Kullum sai ka ga mutum ya matsa so yake a kai shi wurin wani, saboda wani da an ce ya ruƙuwa nan da nan za a warke. Wallahi ƙarya ne. Cuta Allah ke saukar da ita, Allah ke warkar da ita. Malami yana da karatu ne da zai yi, yana da magani ne da zai bayar. Amma ina gaya maka wallahi in dai asiri ne, ba shi da maganin da ya wuce Ayatul Kursi da Qul Huwallahu da Falaki da Nasi. In ba haka ba fa, wallahi duk abin da ka iya na Alqur'ani, ko tabbat ya bace da ake ce maka muguwa, ba Allah ba muguwa bace, Qur'ani ne. Ka san yan bid'a sai su karanta ta sai su tofa a ƙasa, miyagu ne. Wallahi ko tabbat ya ba ka iya ka rinka karanta kana tofa a ɗanka in bai da lafiya, ka ci gaba, zai warke insha Allah. Kar ka sa gaggawa, kar ka ci da zuci, ka kudurce cewa wannan magana Allah ce, za ta yi tasiri. Annabi ya shigo cikin ɗakin shi sai ya samu Bayahudiya a zaune a gaban Aisha ta riƙe goshinta. Yace ma za ta suna'ina, me kike mata? Tace kuntu arqiha wa u'alijuha, in ne mata ruqya ne, in ne mata magani ne. Bayahudiya ce, Aisha take mata magani. Sai manzo Allah ya ce alijiha bi kitabillah, ki mata magani da littafin Allah, ki karanta mata littafin Allah. Ma'ana yanzu ko Kirista ne ko da Yahude ne wurin ka, ala gafata mala, kaina na ciwo, na yi na yi babu sauƙi, babu laifi sai ka riƙe, sai ka karanta mishi Allahumma rabban nas azhibil ba'as washfi anta shafi. Babu laifi sai ka karanta mishi qul huwallahu, sai ka karanta mishi Falaki, sai ka karanta mishi Nasi, sai ka karanta mishi Ayatul Kursi. To in har za a yi wa kafiri, to balle musulmi. Hadisi ne sahihi, al-Imam Ibn Hibban ya rawaito shi a cikin littafin shi.